Senegal tana samun ƙaruwar masu kamuwa da coronavirus mafi yawa tun bayan ɓarkewar annobar. An samu sabbin masu cutar 15,000 a wannan watan. Shugabar ƙasar Tanzania Samia Suluhu Hassan ta ƙaddamar da aikin rigakafin coronavirus a ƙasar, wacce take cikin ƙasashe na ƙarshe da suka fara aikin rigakafin. Shugaban ƙasar Tunisia ya yi kira ga 'yan kasuwa a ƙasar da su dawo da kuɗin gwamnati kimanin dala biliyan 4.7 da ya ce an karkatar da su. Masu hada-hadar gidaje a Afirka ta Kudu sun ce sun dukufa wajen bunƙasa ɓangaren duk da tashe-tashen hankali da kuma sace-sace da kasuwancinsu ya fuskanta a kwanan nan. Thani, ɗan shekara 10, ɗaya ne daga cikin fitattun 'yan dara a duniya, wanda ya sami shahara bayan iyayen shi sun guje wa tashe-tashen hankali a Najeriya, inda suka nemi mafaka a Amurka.